Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 17. Grandma ta shiga, direban ta ya ja su. Hira Hajiya ke ta mata, ganin she is a bit nervous. Daurewa kawai take yi. Waya ga sabon shiga? Cikin wani ubansin glass building. Glass building ta ga sun shiga mai tsawo, wanda daga gani ka san akwai elevator don sabida yanayin tsayin shi. Sunan kamfani Effect and Companies Limited. Parking direban Grandma yayi, ta kalle ta ganin yadda take kalle kalle, ta ce, "This is company da za ki dinga aiki a ciki, wuce ki tafi." Kallon Hajiya ta idanunta suka yi zuru-zuru kamar za ta yi kuka, ta ce, "Grandma, me zan ce?" Dariyan da Grandma ke ji ta haɗiye ta, ta ce, "Just go, this is the beginning of new phase. An riga an baki aiki, so amsan da an san da zuwanki. Idan kika je akwai receptionism a wajen, ki gaya mata sunanki, she will tell you what to do. Come here." Hajiya ta ma goshin tafi, ta ce, "Allah ba da sa'a, don't forget about abubuwan da na faɗa miki." Gyaɗa mata kai ta gabanta na faɗuwa, sannan ta buɗe ƙofar ta fita. Direban Grandma ya ja ta suka wuce suka tafi, suka bar ta tsaye a wajen. Haɗuwan ginin kaɗai ya sa ta ji she is having change of mind. Ita da ke ta murna za ta yi aiki, ita ko kaɗan ba ta yi picturing something like this ba. Irin wannan big organization ɗin ne, amma Ami za ta samu mata aiki. Ta kai kusan 5 minutes a tsaye a wajen, sannan ta dage ta fara tafiya toward the entrance do da kofan ya kala da kofan bank. Ta ga yadda mutanen da ke wucewa ke shiga, hakan yasa ita ma ta je. Security da ke wajen ne da ke ba da hand sanitizer ne ya bi ta da kallo, sannan ya ce, "Your hand, miss." Suka muka mika mata, mika hannunta ta yi, aka zuba mata ta shafa, ya ce, "You can go in." Shiga ƙofar ta yi, nan kawai ta ga glass ya rufe ta, ta sa ihu ta ihu ta yi, ta shiga buga glass din. "Wayo Allah na, inna lillahi." Grandma bata ƙarasa kiranta ba ta ga ƙofar ya buɗe, ga mutane da yawa a wajen, kowa na harkar gaban shi, ba ma a lura da ita ba. Yasa ta share hawayen da ya zubo mata da sauri ta shiga tana kalle kalle. Still ganin desk da counter da aka rubuta reception yasa ce wajen. Wata haɗaɗɗiyar chick ce wajen. Kafin ma Du'a ta isa wajen, yarinya ke kallon Du'a kamar za ta haɗiye ta. Ta ce, "How can I help you, miss?" A hankali Du'a ta ce, "My name is Du'a Muhammad." Da sauri receptionist din ta ce, "The new illustrator, please come with me, Miss Du'a." Receptionist din ta tashi ta hanyar elevator, Du'a biye da ita suka shiga. First floor ta danna da elevator din ya fara tafiya. Rintsa ido ta yi dan ji ta yi hanjinta na neman fitowa. Wani complete new section ta gansu a ciki, sai ga wata secretary da ke zaune gaban system, ga kujerun zaman mutanen wajen a wajen. Nuna ma Du'a kujera ta ce, "Have a seat, Miss Du'a." Sannan ta kalli secretary da ke kallon Du'a ta ce, "She is the new illustrator, you take it from here." Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce. Ita kuma Du'a ta zauna tana kallon ofis ɗin da ke gabanta da ke nan a rufe, jikin ƙofar an rubuta MD Mr. Sharif Al-Amin Kitse. Ta kai kusan one hour a zaune a wajen, sannan aka buɗe ƙofar, wasu manyan baƙi da ke sanye da suit Turawa suka fito tare da Sharif da ke sanye da suit, ya yi wani irin kyau. Binta ya da kallo, sai bai ce komai ba, ya wuce ya taka bakin har zuwa wajen elevator din, sannan suka shiga. Ya dawo ya tsaya gaban secretary din cike da fushi ya ce, "Tun yaushe Miss Du'a ke zaune a nan, Miss Amal?" Da sauri matar ta ce, "About an hour ago, and you could take her to her office." Ya faɗi ran shi a ɓace. Tashi Miss Amal ta yi ta ce, "Sorry sir, I thought za ka fara ganin ta ne tukunna, shi ya sanya na barta a nan. Sallami na barka ka sallami baki tukunna." Cike da takaici ya wuce gaban Du'a ya ce, "I apologize for that, Miss Du'a. Shall we?" Tashi ta yi tana gyaɗa mai kai. Ya buɗe ofis ɗin shi ya shiga, tana biye da shi, sai kallon ofis ɗin take yanda ofis ɗin ya haɗu. Kujeru ya nuna mata ta zauna, sannan shi ma ya wuce ya zauna, ya kalle ta da murmushi a fuskar shi ya ce, "You want coffee ko na kai ki cafeteria ki ci abinci. Girgiza mai kai ta yi a hankali, cikin muryar nan nata mai bala'in daɗi ta ce, "I had breakfast, thank you." Cike da gamsuwa yana kallon ta ya ce, "It is fine. Anyway, welcome to Epic and Companies Limited. Company ne that is into creating and inventing all kind of shoes da kika sani da different materials, starting from animal skins har zuwa leather shoes. Muna da lot of investors da abubuwa da yawa, which I believe since kina nan yanzu you will understand everything. Today is about introduction, babu abinda zaki, gobe ne zaki fara aiki officially. That aside, my name is Sharif Al-Amin Kitse. Ni ne MD, wato Managing Director of this company. Sorry, ba za ki sami damar ganin COE ɗinmu ba, don he is officially on leave, sai next week zai dawo. I will give you a tour around the company har zuwa warehouse ɗinmu da ke ƙasa inda ake haɗa takalman da ire-irenki ke zana mana. Zan kai ki HR department, zaki yi small abu, za a ɗauki hotonki da some biometric ɗan za a miki ID card na aiki. We have mosque, we have church, restroom, cafeteria duk a cikin nan. If and you and if you are having any difficulty with anything, feel free to give me a call, okay? I'm your brother. Banda haka, Hajiya ta ce na kula mata da jikanta, in ba haka ba sai ta ci ƙaniyana. Ya yi magana cike da wasa yana kallonta, dan murmushi ta yi ita ma don sosai yana da kirki. A hankali ya ce, "Are you ready for your tour or kina buƙatar wani abu? Water, juice ko chewing ko sweet? Kin san mata da kwaɗayi. Remember, I have sister, na san ku sarai. Na baki sweet?" Ya yi magana yana ja wata 'yar lokaci ya nuna mata. Uban sweet ne a da na chocolate da sauransu a ciki. Yana kallon ta, kasa ce mashi a'a ta yi. A hankali ya sa hannu ta ce i i. Ciko chocolate da sweet yayi a hannun shi ya miƙa mata, hannu ta sa ta karɓa. A hankali ta ce, "Thank you." Janta jakanta ta buɗe ta zuba, sannan ta ɗauki ɗaya ta buɗe ta saka a baki. Murmushi ya mata ce, "Let's go." Gyaɗa mai kai ta yi, ya ta bi shi suka fito, suna tana biye da shi suka shiga elevator. Ya danna fifth floor ya ce, "Let's start with fifth floor. Nan ne floor na oganmu duka, CEO. A nan kuma office ɗin Illustrator Company yake, don haka a nan office ɗin ki yake." Jin shiru yasa ya juyo kalle ta, ganin yayi ta kankame idanunta, lips ɗinta na motsi. Dan murmushi ya ce, "Scan of elevator." Gyaɗa mai kai ta a hankali, daidai ƙofar na buɗewa ya fice. A hankali ta fito ita ma, idanunta sun yi ja saboda tsoro. Za ta ci ta zaci first floor na da kyau nasu, da suka zo fifth floor ɗin nan sai ta ga wane first floor, ga mutane sai aikin su suke, sai gaida Sharif ake ana bin du'a da kallo da shi kanshi. Sharif sai da ya lura gaban wani office ya je da ke kusa da CEO, dan tazaran ba yawa ba yawa, ta ga an rubuta Illustration. Bude kofan ya shiga, ya juyo kalle ta ya ce, "Come in." Shigowa ta yi tana bin office din da kallo. Table ne haɗaɗɗen gaske da laptop ke kai, ga kujera da ke juyawa, ga dogon couch, sai frames a bango na zanen takalma masu kyau, sai shelf da wasu irin haɗaɗɗun drawing book da bata taɓa ganin su a rayuwarta ba. Ganin su take kallo ya sa Sharif ya ɗauko ɗaya ya ce, "A nan za ki dinga zane, it is digital drawing book. Kome kike zanawa is connecting to this MacBook." Ya nuna mata laptop ɗin da ke kan kujeranta. Ya ce, "We can't wait for zanenki. You can keep your bag, don nan ne official office ɗinki." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ta ajiye jakanta kan tebul, sannan ya kalle ta ya ce, "Mu ci gaba ko kin gaji?" Murmushi ta mai a hankali ta ce, "Mu ci gaba." Fita ta bi shi. Wannan karan sai ta ga bai bi da ita ta elevator ba, sun ɗauki stairs. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, har sai da ya lura don sai murmushi take mai. Suka tafi kowane floor yana nuna mata komai. Suka je cafeteria kamfani babban gaske, all employees ɗinsu are entitled to lunch. Kaje za a baka free lunch da safe, kuma kowa is entitled to either coffee ko lip tea. Shi ya sanya kowa nan yake fara tsayawa da safe ya karɓi tea, sannan kowa ya wuce ofis ɗin shi.
Ya kai ta mosque in case tana so ta zo ta sallah. Ya kai ta warehouse, ya kai ta HR. Yana tsaye a kai taking biometrics ɗinta, aka yi mata passport. Sai da ta gama komi sannan suka taho. Abin har mamaki ya dinga basu. Wannan toy ɗin da yake bata ba aikin shi bane. Sake a komar da ita cafeteria yayi, ya kalle ta yace, "Tea or coffee?" Murmushi ta kamar mai tsoro ta ce, "Tea." Sawa yayi aka haɗa tea a kofi, aka kawo musu a disposable cup mai marfi, ya bata nata yana rike da nashi. Ya ce, "Mu je." Sake bin bene yayi da ita suka tafi ya zuwa fifth floor. Office ɗinta ya kai ta ya ce, "Now sit round, relax, do anything da kike so. If you want anything, just dial my number a wannan landing line din." Ya nuna mata telephone din wajen ya ce, "Dial 444, zai yi connecting naki to me." Gyaɗa mai kai ta yi, waving wata mata hannu ya ce, "Bye." A hankali ta ce, "Bye." Har ya wuce sai kuma ya leko ya ce, "Drink our tea, kin ji da daɗi," kafin ya huce. Gyaɗa mai kai ta yi ta sake yi tana murmushi. Wucewa ya tafi abin shi. Zama ta yi akan kujeranta da tuntuni yake shigan mata idanu, ta wasa a kai tana juye-juye, sai kuma ta miƙa hannu ta ɗauki kwaf ɗin ta shiga shan tea. Aikuwa daɗi, hakan yasa ta ci gaba da sha tana murmushi ita kaɗai. Sosai take bin ko ofis ɗin da kallo kamar wacce bata taɓa ganin ofis ba a rayuwarta. Ga katoton TV da ke makale a bangon ofis ɗin, ga wani kyamara sama a makale shi ma da bata san ko na menene ba. A haka tana zaune ita kadai har lokacin azahar ta yi. Knocking ofis ɗinta aka yi, sai kuma aka buɗe ƙofar. Sharif ne, murmushi lullube kan fuskar shi, yana kallon ta ba tare da ya shigo cikin ofis ɗin ba. Dan murmushi ta sakan mishi ita ma, don wani irin kunyar shi take ji ganin yadda yana da kirki sosai. A hankali ce, "It's time for zuhur, you wanna join me?" Gyaɗa mai kai ta da sauri don tuntuni take jin fitsari dama, amma kunyar ta fita ita kaɗai take ji ta je. Tashi ta yi a hankali ta fito, duk yana kallon ta, sannan ta ja ofis ɗin suka wuce tare har masallaci. Ya nuna mata side ɗin mata ta tafi. Wucewa ta yi bayan su sai kallonta matan da ke wajen suke yi. Ita dai babu wanda take ce ma uffan, beside ma kanta a ƙasa don kunyar yanda suke kallonta take ji. Fitsari ta yi, ce ta yi alwala, sannan ta shigo masallacin. Ganin cupboard da ke cike da hijabai yasa ta ɗauki hijabi ta saka ta yi sallah abinta. Tana idarwa ta zauna tana ƙoƙarin rolling gyalenta, babu yanda ba ta yi ba ta kasa. Hakan yasa ta kama gyalen ta wajen wuyanta gamgam ta miƙe ta fito. Jingine da bango masallacin ta ga Sharif ya yi folding hannun shi a kirji, da alamu ita yake jira. Ganin ta yasa ya yunkura ya taho inda take, yana kallon ta ya ce, "Me ya sami gyalen?" A hankali ta ce, "Ban iya yanda grandma ta mini ba." Dan murmushi ya ce, "Then you have to learn daga yau. Let's go have lunch." Ya yi magana yana hawa step ya yi hanyar cafeteria ɗinsu tana biye da shi. Shiga suka yi, ga few employees ɗinsu da ke wajen suna cin abinci. Cike da girmamawa suka shiga gaida shi, amsa su yayi tare ba tare da ya kalle su ba. Sannan ya ja kujera ya nuna mata alamun ta zauna. Zama ta yi a hankali tana kallon shi, ganin yadda yake wani kula da ita kamar yar kanwar shi. Shi ma zama ya kalli yarinyar da ta zo cike da girmama ta ce, "Me zan kawo muku sa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I want pasta da salad. Me za ki ci, Du'a?" Ya yi magana a hankali yana kallon ta. Kallon yarinyar ta yi sannan ta ce, "Jollof rice." Juya yarinyar ta yi ta tafi, ita kuma ta sauke kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Sharif sai kallonta yake kamar ya mata magana, sai kuma ya shiru. Shi ma a haka har aka kawo musu abincin. Jin abincin shi ya fara yi, hakan yasa ya ce, "Ba za ki ci ba?" Dan dago kai ta yi ta kalle shi a hankali, ta ɗau spoon ta fara cin abincin. Bini bini yake satan kallonta, ta bala'in yi mai kyau. Komai nata na daban ne. Har ya gama cin abinci shi bai ta yi rabin nata ba. Hakan yasa ya ci gaba da jiranta kaɗan ta ƙara a kai ta ture. Hakan yasa ya ce, "You okay?" Yana mai kai ta yi ta sha ruwan sannan ta tashi alamun su tafi. Tafiya suka yara ofis ya sake raka ta, sannan ya wuce nashi ofis ɗin. Wuraren ƙarfe 4 tana zaune a ofis ɗinta, telefon ɗin wajen ya hau ƙara. Da sauri ta ɗauka, manyan muryar wani security ta ji, "Miss Du'a, your driver is here to pick you up." Da wani irin sauri ta tashi tana haɗa 'yan tarkacenta.
A jaka ta kosa ta ganta a gida, sannan ta fito tana tafiya a hankali ta sauka ƙasa. Za ta hanyar ƙofa ta ji magana a bayan ta, "So you are leaving without saying goodbye?" Da wani irin sauri ta juya, ganin Sharif ne yana riƙe da waya a hannun shi, da alamun ma waya yake, but still sai da ya mata magana ya sa a ɗan kunyace ta yi waving hannunta ta ce, "Bye bye." Gyaɗa mata kai yayi ya ci gaba da magana, "Yes, I can hear you, Asad." Waje ta fita ta shiga motar grandma ɗinta, direba ya tafi da ita. Allah Allah take yi ta kai gida. Suna kaiwa gida kuwa ta fito daga motar da sauri har da ɗan gudunta. Ta yi falon su tana buɗewa ta ga su Rahima, Mariya da Anisa duk sun ci gayu sosai. Suna zaune a falon Hajiya, a tare suka ce, "Surprise!" Suka tashi suka rungume ta. Wani irin murmushi ta ta kalle ta ce, "Yaushe kuka zo? Sorry." Da sauri Anisa ta ce, "Ba komai Hajiya da Ammi dama sun gaya mana kin je aiki. Je ki wanka ki zo ki ci abinci mu tafi." Gyaɗa masu kai ta yi ta kalli grandma ɗinta da ke zaune tana kallon su tana murmushi. Wajenta ta je a hankali ta ce, "Grandma, ina wuni?" Fuskar ta ta shafa ta ce, "Du'a ina, sannu da zuwa. Yi sauri ki je ki shirya, kun ga tuntuni su Anisa ke jiran ki." Wucewa sama ta yi da saurinta ɗakin ta ta shiga wanka ta yau ta fito. Tunawa da abin da grandma ta faɗi mata yasa ta sake ɗauko wata gown, wannan is wanda is simple dan ba designers bane ba irin na ɗazu da ta saka. Milk color ce, saka shi ta yi, sannan ta ɗauki mayafin shi ta feffesa turare ta fito ƙasa. Duk juyowa suka yi suna kallon ta. Anisa ce ta ce, "Mina riƙe miya na riƙe ɗan kwali a hannu, ki yafa mana." Ƙarasuwa falon ta ce, "Ban iya bane, grandma za ta yi mini." Ta ba ma grandma ɗan kwalin. Da sauri Mari ta ce, "Hajiya, bari mi mata saboda ta iya." Tana magana ta karɓi veil ɗin daga hannun Hajiya, sannan ta sami ta yi mata wani irin yafawa Du'a a gaban gaban akai gaban kanta da ya cika da kwantaccen gashi ya wani fito. Rahima ta ce, "Wow, wallahi kin yi kyau Du'a, mu tafi kawai. Anisa, ina kuɗinta da ya Sharif ya ce mu bata?" Da sauri Anisan ta shiga buɗe handbag ɗinta, wani kuɗi ta ciro a envelope, sannan ta miƙa ma Du'a ɗin ta ce, "Ga kuɗinki." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu da lafiya.